Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 50 daidai.
Ƙwarai kuwa.
Mun raba 200. Kar ku manta asalin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki dangane da hadisai irin su Bukhari da Muslim, su Tirmidhi, Nasa'i, muka ce abin da ke ciki ba kowane abu ba ne ingantacce. Masu ƙarya suna suka kasa suka tsare, suka ce duk abin da ke ciki gaskiya ne, shi ma sabkar da shi aka yi, hacca suke ma hadisan ai su ma wahayi ne. Muka ce a'a, manzon Allah ya rasu fa aka wallafa littattafan nan, sahabbai ma sun koma ga Allah, tabi'ai ma sun koma ga Allah, su Bukhari ko wanda ya ga sahabi ba su taba gani ba. Amma tun da kun tsaya kim da kim kuka ce fassara Qur'ani suka zo yi, sai muka ce to bari mu zaro hadisi 100, kowane hadisi mu gwada muku ayar da ya karyata.
Ƙwarai kuwa.
Ku kuma tun da kun ce fassara aya ne yake yi, har kuna kafa hujja da ayar litubayyana linnasi, wai hadisi bayani yake ma aya. Muka ce to ga hadisai 100, kowane hadisi ku gwada mana ayar da ya fassara, mu kuma za mu gwada muku wanda ya karyata.
Ƙwarai kuwa.
Yau muna cikin Sunan Tirmidhi.
Na'am.
Hadisin da za mu kawo alaramma yau, cewa aka yi sahabbai sun zo, wani daga cikin sahabbai ya taro su, ya haɗa masu dina, ya dafa masu giya suka sha, kuma lokacin sallah ya yi, wai aka sa Sayyidina Aliyu yana buge da giya, aka ce ya ja sallah, ya karanta kuliya, ya karanta ta kai da gindi. Cikin karanta kuliya sai da ya ce to su ma suna bautawa gunki. Kaji wannan ƙarya fa, kuma baka san illa hadisin ba. Bayan aya hana giya ne ta sauka, saboda sun ce ayoyin hana giya sun zo daban-daban, sai suka ce ta ƙarshen ce kawai bata sauka ba, amma wannan yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun, inda aka ce giya babban zunubi ne, suka ce lokacin da aka yi abun wannan ayat ta sauka. Innamal khamru ita ce bata sauka ba, amma wannan wadda ta ce fihi ma ismun kabirun, giya babban zunubi ne, Allah ya ce to wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Duk sun ga wannan ayar, wai aka ce su kuma sahabban wai suka sha giya kuma suka zo sallah. Saboda haka bari mu shiga cikin hadisin mu ji ayar da ya fasara. A daga Sunan Tirmidhi, albishir kwamfuta, ga Sunan Tirmidhi ya bayyana, hadisi na 3026, ya ce an Ali bin Abi Talibin, daga Aliyu dan Abi Talib, qal, ya ce sana'a lana Abdurrahman bin Aufin ta'aman.
Gaskiya ne.
Suka ce Abdurrahman bin Aufin ya dafa mana abinci, fada'ana, sai ya kira mu muka zo muka ci abincin nan, wasaƙana min alhamri, ya ba mu giya muka sha, fa akhazat alhamru minna, sai giya ta kama mu muka yi tatul, kowa ya shiga cikin maye.
Subhanallah.
Wa hadaratis salatu, sai ga lokacin sallah yayi. Kaka sadaka, wai sahabban manzo Allah ke gaya ma wannan. Yanzu gobe dan Allah wani wanda ba musulmi ba yazo ya ce ai gaba ɗayan sahabban mu yan giya ne, sahabban manzo Allah yan giya ne, ce za a ya tsokani musulunci.
Ƙwarai ku.
To ga ya rubuci cikin littafi. Kuma ku ba ku san matsalar nan ba. Kullum ku abin da kuke gani wai in aka gama da masussuka shikenan, wai ai maku maganin masussuka dai, ai karan masussuka, ai masussuka sharri. Wallahi ba wannan ne mafita ba. Shine in yau masussuka kuka yi maganin shi, ko kashe ne kuka yi, tun da wannan kazanta tana cikin hadisan, za a samu wani ya zaro shi ma ya karanta.
Tabbas.
Amma mafitar shawarar da na baku shine mu taru mu hidda kazamtar daga cikin littafin, sai ya zama duk wanda aka haifa nan gaba bai ganin kazamtar balle ya karanta.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine shawara. A haɗu a fidda wannan kazamtar, shikenan sai mu zauna lafiya. Amma yau in kuka yi magani na, gobe kuma Allah zai hiddo wani shi ma ya gani, ya buɗa ya karanta. Shi ma in kuka kashe shi, gobe Allah zai hiddo wani. To amma tun daga asalin ciwon a hidda shi daga cikin littafin, shikenan. Da mun yi bikin hidda su, muna hidda duk wata kazamta, mu ɗauko Ƙur'ani mu gwada da ayar Ƙur'ani, mu ce to wannan shi ma ya saba, a cire shi. Wannan ma shi ya saba, mu yi taron malamai, duk kowane hadisi a cire shi, shikenan.
Gaskiya ne.
Ba a ƙara samun wani ya zo ya ce ga wata kazanta cikin Bukhari, sai a ce a wannan tsohon ne, ƙarya ne dama, ga na gaskiyan nan.
Gaskiya ne.
Ba shikenan ba?
Eh.
To wai da giya ta kama wai sahabbai sun sha sun yi tatil, faqaddimuni, wai sai su sahabban suka ce masa Sayyidina Aliyu to ka ja mu sallah. Fa qara'atu, sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wai a ciki sai na karanta wa nahnu na'budu ma ta'budun, wai mu ma muna bauta mu gumakan da kuke bautata mawa. Qal, wai fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da ayar da ta ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Ya isa.
Sai wai shine sai Allah ya sabkar da wannan aya cewa la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Kar ku kusanci sallah alhali kuna cikin magagi sai in kun san abin da kuke faɗi. Shikenan sai aka jone da wannan ayar. To yanzu in aka je aka karanta ma jahili, sai ya gaza bambance tsakanin ayan nan da wannan labarin.
Ƙwarai ko.
Ita kuma wannan sukara kwata-kwata ba ma ta shan giya bace ba. La taqrabu salata wa antum sukara, abinda aka ce duk wanda yake cikin rashin lafiya, wanda yake cikin magagi, shi yasa aka ce waja'at sakaratul maut.
وجاءت سكرة الموت بالحق.
Yanzu sakaratul mauti sai ka ce man giya ce can? A hadisin ka ba ka mance can inda ka ce manzo Allah yana cewa inna lil mauti sakarat ba? Can ma giya ce?
Ƙwarai ko.
Eh? Kenan ana magana wanda rashin lahiyar shi ta kai tsananin bai sanin abin da yake yi, sai Allah ya ce to ai sallah ita ta sabka da kanta ma daga kanshi, ba shi ya sabka ba.
Gaskiya ne.
Tunda bai san me yake yi ba. Da haka ba ma labarin giya ba ne a ayar. Sai suka ce a'a, wai ita ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru, wai ita ce ta ƙarshe, daga ita ne aka bashan giya. Amma da wannan ayar ta sauka, yas'alunaka anil khamri wal maisir, giyar da aka ce fihi ma ismun kabirun, cikin lamarin giya da caca akwai babban zunubi.
Ƙwarai ko.
To ba sahabin da zai ga an kira abu ismun kabirun, babban zunubi, kuma ya aikata shi.
Gaskiya ne.
Domin aya ta ce sai ka nisanci ismun kabirun sannan ka samu rahama. In tajtanibu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kuka nisanci manya-manyan laihukan da ake hana ku, to sannan nukaffir ankum sayyi'atikum, dan abin da ba a rasa ba sai a yafe muku. To yanzu sahabi ya ga an ce ma abu wannan ismun kabirun ne, babban zunubi ne, kuma ya zo ya yi shi?
Gaskiya ne. Bai yiwa.
Babu sahabin da zai wannan. To yanzu tambayar da gare ni shine, wannan aya ku gaya mani wace aya ce, wannan hadisi ku gaya mani wace aya ya fassara. Ita dai ga wannan aya la taqrabu salata wa antum sukara ba ta mai kama da labarin giya ba.
Ƙwarai ko.
Kuma a cikin aya har ta kare ba a ce ma wani sahabi ya sha ko rake, ba a ce ya sha ba, ko hura cikin aya, ko kunu ba a ce wani ya sha ba.
Gaskiya Ƙwarai ko.
Amma haka kawai haka ga giya ka ce sahabbai kuma sun sha giya. Jiya da aka masa Sayyidina Aliyu ƙarya, wai Sayyidina Aliyu shine da ya sha, shine ya shiga gaban sallah, wai har ya karanta wannan qul ya ayyuhal kafiruna, har ya caccanza ta, wai saboda yana buge da giya.
Kai.
To tambayar da gare mu, ba kun ce su wannan hadisan suna fasara aya bane? Ku gaya mani wace aya ta fasara. Wanda ya ce wani sahabi ya sha giya har an taru, Abdurrahman bin Aufin shine ya ma ya sa aka dafa giye ya ba sahabbai suka sha suka yi tatul, wai suka taru suna sallah a cikin maye. Wannan hadisin na farko ya karyata wannan ayar, amma tambayar da gare mu gare ku shine ina ayar da ya fassara, tunda kun ce yana fassara aya ne?
Gaskiya ne.
Sannan kuma ku gaya mana amfanin da wannan labarin zai yi a musulunci.
Haka yake.
Me ya amfani shi? Kowane abu in dai abu addini ne, za a gaya ma ga amfanin shi, ga abin da yake karantarwa, ga darasin da ke ciki. To wani darasi ne cikin ka ce man sahabbai sun sha giya? Yanzu inda babu wannan an cire shi, da Allah zai gan shi? Shikenan, ba za a ƙara ganin shi ba.
Ƙwarai ko.
Ina tabbatar muku in muka taru muka cire waɗannan hadisan, zuwa shekara 100 da za ta zo nan gaba, zai zama duk wani da za a haifa dama bai tadda wannan hadisin ciki ba, balle ya kalubalanci kowa. Shekara 100 da ta wuce da an samu waɗanda suka yi wannan aikin, zai zama babu wannan hadisan ma balle ya magana su.
Gaskiya ne.
Tunda ba Qur'ani ba ne. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Mu aje wannan.
No.
Mu tafi zancen wato sai da fom na makarantar Masussuka International Schools. Yau ranar 13 ga watan 7 shekara 2026 an buɗe sai da fom na wannan makaranta. Lokaci yayi, kuma duk wanda yake so ya tuntuɓa sai ya tuntuɓi lambar Dr. Mustapha Dutsen ma, wanda shine shugaban makarantar sakandare ta Masussuka International Schools, kan nambar wayarsa 080 30 74 43 70, ko da Hausa 08030744330, a'a, 70 shine ƙarshe, 70 shine ƙarshe.
Bakwai.
Saboda haka sai ka tuntuɓe shi dangane da abin da ya shafi makarantar sakandare ta Masussuka International Schools. Duk wani abu da kake so ka sani, zaka samu sani ta hannun shi. Mu aje wannan.
No.
Na farko.
Zan ba da notice ga masu ƙaryar sunan nan, masu tahiya coci da sunan da'awa, suna zuwa suna ɗaukar Bible suna karantawa cikin coci, wanda suke tsokano mana nan gaba su ma Kiristoci za su ɗauko Ƙur'ani su shigo masallaci su fassara shi yadda suka ga dama in ba a taka ma wannan abun burki ba. To ina so in sanar da su cewa ina sanar da ciwaciwar da suke yi a wannan ɓangaren, su yi hattara, kowa ya ƙoƙari ya kama sana'a kan in waiwayo wannan maganar.
Gaskiya ne.
Domin kullum zaka ji suna cewa ai an samu wata baiwa Allah, ita ma ta musulunta, amma an kore ta a gidansu duka, an anshe mata kaya, saboda haka ana neman taimako. Duk ƙarya ne fa. Ko a ce ai wani ya musulunta, shi ma tsaron shago yake, to mai shagon da ya ji ya musulunta Kirista ne sai ya kore shi, amma kusa kashe shi a gidansu. Duk ƙarya ce, ba inda aka yi wannan abu, duk shiri ne.
Gaskiya ne.
To ina ba su shawara maza, wallahi tallahi su nemi sana'a. Tsabar rishin son sana'a ne shi yasa mutum zai ƙirƙiri wani shiri. Da haka duk wanda ya san yana da wani abun yi, in an samu kai da tsohon ɗan sanda ne ka koma wannan abun, koma ka je ka nemi aikin ɗan sanda ka. A kai tsohon ɗan rawa ne ka koma wannan abun, koma harkar rawarka. Ina tabbatar maka ranar duk da na dawo kan wannan abun, zama ɗaya zan yi in rusa shi.
Gaskiya ne.
Don ƙarya ce, ba wani abu ba ne, ƙarya ce. Kuma shi in baka da iko na ka yi wannan abun, wa ya ce maka dole? Yanzu ba zamanin social media ba ne? Ka zanna mana ka yi, sai kai posting da Kiristocin da Musulmi kowa ya gani. Duk wata gaskiya da ka sani, zanna mana ka karanta ta, sai ai posting kowa ya gani. Me sai ka ta yawo a hasko ka kana ƙetare kogi wani wuri, kana ƙetare ruwa wani wuri, ka naɗe kafar wando haka, a ce kai suna jihadi, suna ƙoƙari, ga sanan suna ta musuluntar da Kiristoci. Ƙarya kuke yi, mun san shiri ne, nema abinci ne.
Gaskiya ne.
In kuka sake nema wannan abun zama ɗaya, duk wanda ya san yana da sana'a ya koma ga sana'a shi. Wa'azi yanzu in ka zanna kai duk duniya ana sauraro.
Ƙwarai kuwa.
Kirista ya ji, Musulmi ya ji, pagan ya ji, kowa ya ji.
Kuma aikin ka bai hana wa'azin.
Bai hanawa. In kana wannan aikin, na farko, shin ba so kake kai yada addinin Musulunci ba? Wa ya ce idan za ka yi sai ka zama nauyi ga mutane, kuma sai ka riƙa ƙarya kana cewa ga wata bai ko ka gansu tsaye shi da wata ana hira ana cewa musulunta ta ƙarya ne, bakin su ɗaya.
Gaskiya ne.
Ƙarya ne. Billahi lazi in kuka saki na waiwa, duk wanda ya san yana wannan iya shegin, wallahi tallahi ya kama sana'a, ya kama sana'a. Wa'azi fi sabilillahi ake yin shi. Ba sai ka zo kana ta ƙarairayi ana maka bidiyo kana cewa wallahi ga halin da ake ciki, motar mu ma ta lalace yanzu, mashin din mu ya lalace, a samu wani bawan Allah mai kishin Musulunci ya zai mana motar da gai. Ƙarya ne, ƙarya ne, billahi lazi ƙarya ne, alarma, ƙarya ce.
Koma sana'a.
Eh, ƙarya ne. Kowa duk wanda ya san yana da wata sana'a, in sana'a ka rawa ce da, to kan ma ka mance rawa, yi ƙoƙari ka koma.
Ƙwarai kuwa.
In da kai kuma aikin ɗan sanda kake, yi ƙoƙari kuma harkar ka ta aikin ɗan sanda, ka koma ka nemi sana'a yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk radda na waiwai wannan abu, zama ɗaya zan mai in rusa shi kaf, saboda ƙarya ce, shiri ne.
Gaskiya ne.
Shiri ne, ƙarya ce kawai. Mu aje wannan, alaramma.
Na'am.
Mu gangara wurin masu kiran waya.
To.
Mu gangara wurin masu kiran waya. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da shigowa. Da wa muke magana, daga ina? Alarma, bismillah.
To, malamin mu na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce, "Sunana Malam Tukur Mu'azu, mutumin Gamda ne." Gamda ina jin karamar hukumar Kankiya ne ko abin nan. A nan da jihar Katsina ne.
Na'am, to me kica?
Yau ya ce, "Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Da fatan al'ummarka suna cikin ƙoshin lafiya." Ya turo saƙon gaisuwa ne.
To alhamdulillah. Muna godiya, kuma yadda ka roƙa mana abun alkhairi, muna fata duk alkhairin da zai same mu ya same mu tare da kai. Allah ya sassaka ma da alkhairi. Muna gaida mutanen Kankiya da kewaye. To bismillah.
Yawwa. Sai malami na gaba. Barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Sunana Bishir Salisu.
Na'am.
Mutumin Ɗan Hatsi.
Na'am.
To ina jin ko ƙaramar hukumar Yankwashi ne.
Na'am.
Jigawa kenan.
Jigawa ko? To na'am.
Ya ce, "Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Da kai da sauran al'umma ka baki ɗaya, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya."
Na'am.
Ya yi ƙoƙari ya kira ka domin ya miƙo gaisuwa.
Na'am.
Kiran shi bai shigo ba, ya daɗe yana yi.
Ya daɗe yana yi shi
To sai ya biyo ta wannan hanyar ba.
To alhamdulillah, yanzu ma ai saƙonka ya shiga. Dama yadda tsarin yake shine, ita nambar da ake kira tana da tsari ne guda biyu. Idan kira za ka yi kai tsaye, to ta WhatsApp za ka kira, kuma sai ƙarfe 9:30 na dare a cikin ranaku huɗu: Lahadi, Litinin, Talata, Laraba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10, a wannan tsakanin minti 30 a nan za ka ci gaba da kira, amma ta WhatsApp, in kana so kiran ka ya shigo kenan. Idan kuma saƙo ne za ka turo, to shi kuma kar ka tura shi ta WhatsApp, sai dai ta text message. Shine alarma ke karantawa. Alarma yana karanta saƙon wannan namba wadda za mu sake maimaita ta yanzu. Yana karanta saƙonta ne ta hanyar text. Amma in ka turo saƙo ta WhatsApp a wannan nambar da za mu karanta maka, to shi ba a samu.
080 64 9999 guda shida.
Yawwa, daga 080 sai 64 sai ka sa 99 guda shida. To ita ce wadda ake kira ta WhatsApp daga 9 zuwa 9:30 na dare. Daga 9:30 dai zuwa 10 na dare, 9:30 zuwa 10 a cikin ranakun nan huɗu: Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, ko kuma a turo text.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Wannan shine. Alam, barka da shigowa. Barka da zuwa. Ta alarama.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce ina miƙo saƙon gaisuwa gare ka da sauran al'ummarka baki ɗaya.
Alhamdulillah. Na'am.
Kuma muna jin daɗin tafsirul Qur'ani bil Qur'an.
Na'am.
Ya ce saƙo daga Mahadi.
Na'am.
Mutumin Bakiyawa ne.
Na'am.
Eh.
Yau duka mutanen Katsina ne.
Eh, Ɓatagarawa local government.
Ɓatagarawa local government kenan.
Ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah, saƙonka ya yi shi malam na Mahadi.
Mahadi.
Muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi. Dukkan abin da kai mana fata na alkhairi, mu ma muna yi maka. Shukran jazilan.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ce sunana Abdullahi Audu
Na'am.
Mutumin Borno ne a cikin garin Maiduguri.
Na'am.
Ya ce tambaya ta guda ɗaya ce. Ya ce mutumin da ya saki matarsa, kuma matar sai ta je wani wuri ta yi aure. To da ta dawo kuma da can maɗin kuma sai aka rabu.
Na'am.
To da suka rabu shine sai ya dawo kuma ya neme ta, kuma aure ya sake kulluwa.
Na'am.
Ya ce to wancan sakin yana daga cikin sakin da za a lissafa ya zama uku?
Eh, at-talaqu marratani ne. In dai mutum ya saki mace kuma ya yi mata saki uku, to hatta tankiha zawjan ghayrahu.
Gaskiya ne.
Sai ta auri wani wanda ba shi ba. Kuma akwai magana da ake faɗi, yana da kyau a lura da ita sosai. Da aka ce at-talaqu marratani, saki guda biyu ne.
Gaskiya ne.
To na cikon ukun sai ka ci gaba da karanta aya can gaba. In ka je gaban zalimuna sai a ce fa in tsallaka ha.
Kwarai kuwa.
In ya sake ta, saki nawa kenan?
Uku.
Saki uku. Ga biyu a tara da ɗaya.
Uku.
To fala ta hillu lahu min ba'du. Ba ta halatta gare shi bayan wannan sakin hatta tanki zaujan ghairahu, sai ta aure wani miji wanda ba shi ba.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. To mai tambaya na gaba me yake?
Mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Ya ce saƙo ne daga mutanen Masussuka.
Na'am.
Ningi local government kenan.
Bauchi State ba?
Bauchi State.
Na'am.
Wannan babban gari ne, garin malam.
Eh, haka yake. Me suke cewa?
Ya ce muna shan karatu.
Haka.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Yawwa, sako daga Tasiu Ibrahim.
Tasiu Ibrahim Masussuka.
Masussuka.
Eh, Tasiu Ibrahim Masussuka. ko?
Kwarai kuwa.
To Tasiu Ibrahim Masussuka, mun ji saƙonka. Mu ma kuma muna gaida kai.
Muna gaida dukkan mutanen Masussuka.
Gaskiya ne.
Ba wani da wani ba, saboda ba za mu iya lissafawa ba tunda gida ne, sai dai mu kamme gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Mu kuma camme su gabaki ɗaya, mu ce muna gaida Masussuka. Muna gaida al'umman Masussuka Baki ɗayansu, muna kuma yi masa fatan alkhairi.
Kwarai ko. baki ɗaya. Gaskiya ne.
Ka in lissafo 'yan gidan ma ce to wato ashe abin zaɓe ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna gaida kowa Masussuka, kowa da kowa.
Alhamdulillah. To, malami na gaba.
Na'am.
Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Na'am.
Ya ce wannan gaisuwar haɗin gwiwa ne.
Na'am.
Daga na farko daga M Buhari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai kuma Bawa.
Na'am.
Duka masu turo saƙon gaisuwan ne.
Na'am.
Sai Malam Lurwano.
Na'am.
Wannan M ɗin tana nufin malam ne.
Na'am.
Malam Lurwano kusa da babban asibitin Saminaka kuma.
Na'am. Na'am.
Sai Malam Zubairu Damau.
Na'am.
Sai Malam Yakuba Musa, shi ma Damau.
Damau, haka.
Sai Oga Habu, shi ma wannan shi mutumin Kayar da ne.
Na'am.
Sai Alhaji Musa Mai Turare.
Na'am.
Shi kuma unguwar Bawa.
Na'am.
Sai Malam Abbas Hayin Gada Saminaka.
Na'am.
Sai Malam Murtala 'Yan Katako.
Shi masa.
Assalamu alaikum.
Shi ma Saminaka.
Wa alaikum salam, ka riƙe waya, za mu dawo kanka.
Yauwa, ya ce da sauran 'yan uwa duka baki ɗaya muna miƙo maka saƙon gaisuwa da fatan alkhairi.
To alhamdulillah, wannan gaisuwa ta haɗin gwiwa ta shigo kuma muna godiya, muna muku fatan alkhairi mutanen Damau da Saminaka da Kayarda.
Gaskiya ne. Kwarai kuwa.
Dukka mun ji kuma mu ma mun yadda kuma muna godiya.
Alhamdulillah.
Kuma muna fata mu samu namu.
Ya gaskiya ne.
Tunda dai Samu Naka ne da Kayarda.
Kwarai kuwa. Da Kayarda kuma.
Kwarai da gaske. Da kuma unguwan Bawa duka na ji.
Da unguwan Bawa, ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah. To dan wa, barka da zuwa.
Yawwa, akarmaka Allah, na wuni.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Idris Ibrahim Dozare daga Potiskum, jihar Yoban, Najeriya.
Gaskiya ne, to ya Potiskum?
Ah, Potiskum alhamdulillah arama.
To masha Allah.
Mutanen nan kara daga musu kafafa.
A ba daga kafa insha Allah, sai sun yi ritaya.
Yawwa, yawwa, mai hankali ka gane kukan kurciya.
Wannan haka yake. Jiya ka samu kira ma ko?
Angule. Eh, ai ni so nake in karɓa kan mu mata hannun Inusa San Petrol ai.
Malam Yunusa San Petro, to ka dage, amma lallai kam ko ci zomo ya ci gudu, kan ka tadda San Petro ka wuce shi kana da aiki. Amma dagewa dagewa za ka dage, ka ƙara dagewa.
A na dage sosai, ai ni ina kusan kullum sai na samu ba.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Eh, angulu ta koma gidanta na tsamiya fa.
Gaskiya ne, haka yake.
Yawwa, wannan tsallake-tsallaken ruwan duk ba zai kai su ba.
Ba zai yi ba, kowa ya kama sana'a ta kirki wadda yake kai. Wa'azi shi kuma aikin ka bai hana ka wa'azi.
Kwarai kuwa.
Duk ba gashi muna harkokin sana'a mu ba kuma muna wa'azi. Barka da shigowa.
To, malami na gaba, malam.
Na'am.
Malami ne ko malama?
Na'am.
Ta ce, "Salam.
Na'am.
Peace Ambassador, barka dai."
Na'am.
Ta ce sunana Zainab Umar daga garin Gombe.
Na'am. Na'am.
Ta ce, "Malam, ina da tambaya."
Na'am.
Ta ce ni ce na ajiye kuɗi, sai na zo ban gansu ba.
Na'am.
Sai na yi rantsuwa a kan an ɗaukan man. Sai mai gidana ya ce na bar rantsuwa. Ya ce mata ta bar rantsuwa ko dai mantuwa ta yi a inda ta aje.
Na'am.
Saboda haka ta tsaya ta bincika kana. Daga ƙarshe sai ta tuno ita ce ta yi wannan, ta kashe kuɗin nan.
Na gane.
Eh, ta kashe su, ashe ma ba ajiye su ta yi ba.
Na'am.
Eh, to shine ya ce to yanzu azumi 3 ya hauki.
To yadda abin yake shine, farko dai kafin mu shiga amsa sai mu ja hankali a daina yawan rantsuwa ga abu.
Gaskiya ne.
A daina yawan rantsuwa ga abu. Duk abin da ya zamto kana so ka yi shi ko kakka yi shi, to kakka riƙa saurin rantsuwa, yanzu ka fara ta hau mutum.
Kwarai ko.
Wato yadda ka fara take shine, mutum ya ce zai yi abu, sai kuma ya rantse akan zai yi wannan abu, sai kuma ya fahimci wannan abun rishin yin shi shi ya fi dacewa, to sai ya kafara Sai ya ƙyale abu.
Gaskiya ne.
Ko ya rantse ya ce ba zai abu ba. Da ya rantse ya ce ba zai yi wannan abun ba, daga baya sai ta bayyana cewa wannan abun yin shi shine mafi alkhairi, to shi ma sai ya kafara, sai ya wannan abu.
Gaskiya ne.
Amma abin da ya shafi mantuwa, sai kai rantsuwa kan wani abu da iya sanin ka haka ne, wannan shi babu kafara akan shi. Ɗaya daga cikin rantsuwar da babu kafara. Sai ɗaya mafi muni ita kuma, wadda ita ma ba kafara a kanta. Ka yi ƙarya, ka san ƙarya ne, kuma ka rantse kan ƙarye, shi ma babu kafara. Zunubi ne wannan, sai dai tuba. Abu ne da Allah zai hushi da kai, sai dai ka tuba kawai.
Gaskiya ne.
Amma ita muninta ya fi ƙarfin kafara.
Kuma Shi ya fi yawa.
Dama ka san ƙarya kake. Yawwa, kuma sai kai rantse kan ƙaryar da ka san ƙarya kai, to shi sunan shi rantsuwa kan ƙarya. Bai daga cikin abin da za ka yi kafara shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai ta uku da ita ma babu kafara a cikinta, shine la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Wallahi zan yi kaza, wani abu ne baka yi dan ka cutar da kowa ba, ba kana so ka yarda da wani dan ka kware shi ba, a'a, abu ne kawai da fatan baki ta saba, wallahi zan je in yi kaza, sai aka samu wani kuskure a cikin wannan abu, shikenan wannan babu kafara a ciki.
Gaskiya ne.
Fa kafaratuhu id'amu asharati masakina.
Id'amu
Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum. Barka, an wuni lafiya.
Lafiya kalau, ina ga kai ne kolan mu na ƙarshe.
Lafiya ne, an wuni lafiya gida ka. Da an fara arziki duk wani.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina kuma?
Ana magana da dukkan Abubakar, mutumin Kano.
Na'am.
Habibu Abubakar.
Habibu Abubakar.
Eh, mutumin Kano, mazaunin Kafancan ba.
Na gane, mutumin Kano mazaunin Kafancan.
Wanda haka yake.
To ya Kafancan, ya Kano?
Ya kuma sami malam Idris. Allah malam jin lafiya kalau.
To alhamdulillah, lokaci gashi yayi mana halinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.